Jama'a, kun ga su Lawan Ahmad a cikin majalisa. Yanzu yadda Lawan Ahmad ɗin nan da shi da sauran 'yan gantalin nan suka taru. Inda malaman addinin Musulunci, malamai magada annabawa, malamai iyayen ƙasa, iyayenmu masu gaya mana saƙon Allah, saƙon Annabi, da su ne muka ga sun yi layi a cikin majalisar nan, malam, da kaji bayani. Ko da fa zuwan su majalisan magana za su faɗa abin da ya shafi ƙasa ko kuma su yi da saƙon talakawa, a'a, su malamai 'yan wahala aka ɗauke su. Su an fi so a gansu a mumbari ko kuma a zaure, ka je ka tsuguna ka ce ga 2000 sadaka ko ga 200. Amma kaga 'yan gantali titi college an kira su, ga su ras suna zaune, sun zo su yi mu baya a su tabbatar wa gwamnati cewa ƙasa fa tsaro ya samu. Hanyar Kano ma a mota suka biyo daga Kaduna suka biyo, ba abin da ya same su. 'Yan Katsina, 'yan Zamfara, Sokoto, duk wanda kaji ya ce a yankin nafi shi ya sace kanshi. Suna so su tabbatar ba komai, ƙasa tsaro ya samu. Sai yanzu bayan an gama zaɓe, election ya wuce, abubuwa sun rikice, ba fata ake ba. Mu dai mu za a bari da fitowa cewa an sace wani, an yi kaza, a gyara kaza, tsit zaka ji baka ƙara ganin su. Su ka san yan fim ba a ƙara ganin su sai siyasa ta zo. Sai su yi amfani da ƙaunar da kuke musu da soyayya da suke muku, sai su siyar da ku. Idan an ce farar da ku, zaɓe na wucewa, duk abin da zai faru a Najeriya baka jin bakin tsinannu ƴaƴan durin uwa. Duk abin da zai faru baka jin bakin su, sun wuce. Mu za a bari mu ci gaba. Sai dab zaɓe saura wata 6 ko wata 5, sai gan sun ƙara haɗa kansu sun zo. Yanzu sun zo nan su nuna wa duniya cewa ƙasa ta samu tsaro, suna goyon bayan gwamnati. Yau wata rana ce ta farin ciki ta dimokuraɗiyya. To dimokuraɗiyya me ta amfana mana? Me ta amfana mana? Yau ga Davido ya tafi wajen taron duniya na World Cup. Duk yaron da aka sace a Oyo sai da ya rubuta sunansa a jikin rigansa don ya isar da wata saƙo wa duniya. Ko kun zo majalisa, ko wata hula ku rubuta "Arewa mu farka", ko wani saƙon da yake nuna cewa yankin ku na cikin masifa, babu. Kawai cikin farin ciki da manyan kaya kun zauna ana dariya, kowa ya samu hoton dan bayan zaɓe zai zo ya ta posting. Allah wadai naka ya lalace. Ba za mu daina gaya muku gaskiya ba. Kyakkyawan alaƙar da take tsakaninmu da ku ba za ta sa mu ki gaya muku gaskiya ba. In za a gyara, a gyara. Duk wanda ya ji dan mun gaya mai gaskiya ba zai mu'amala da mu ba, ubansa ya ci durin uwarsa. In ci da ni kake, ka daina. Amma arewa ana kashe mutane, kidnappers suna ma mutane fyaɗe, ana Boko Haram, mutane na cikin masifa, ba abinci, ba mu da titi mai kyau, ba ruwa. Wannan gwamnatin ta gaza, ta kasa. Ba dukiya da rayukan al'umma ba ne a gabanta, abin da za ta samu ta ciki. Kai jama'a, la ilaha illallah, Allah ya kyauta.